To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, yayin da masu shiga tsakani a ƙoƙarin cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a yaƙin da ake a Gaza gabanin fara azumin watan Ramadana a watan Maris ke ƙara ƙaimi, wasu masu kada ƙuri'a a zaɓen fidda gwani a jihar Michigan sun nuna wa shugaba Joe Biden fushinsu. Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-haren sama da suka auna makaman ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon, sannan ta kakkaɓe wasu hare-haren rokoki da aka harbo mata daga Lebanon din. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yana ziyara a ƙasar Albania a yau Laraba, inda yake ganawa da shugabannin ƙasar yayin da yake neman ƙarin goyon baya kan mamayar da Rasha ta yi musu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana tattalin arziki a Ghana na ci gaba da yin tsokaci kan jawabin da shugaban ƙasar ya yi kan halin da ƙasar ke ciki.
Shekara 2021 zuwa shekara 2023, yau yawan karin farashin kaya sai da ta haura sama da kaso 50 cikin dari, amma yau da muke maganan ga ta sauko ta kai kusan kaso 23 cikin dari. To wannan duka ci gaba ne.
Bayan nan za mu kawo muku sabon shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna ne kan tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Yayin da masu shiga tsakani a ƙoƙarin cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a yaƙin da ake a Gaza gabanin fara azumin watan Ramadana a watan Maris ke ƙara ƙaimi, wasu masu kada ƙuri'a a zaɓen fidda gwani a jihar Michigan sun nuna wa shugaba Joe Biden fushinsu kan yadda yake goyon bayan Isra'ila a yaƙin da ya halaka kusan Falasɗinawa 30,000. Sakamakon zaɓen fidda gwanin da aka yi ya nuna kashi 13 cikin ɗari na 'yan jam'iyyar Democrat a jihar ta Michigan mai mahimmanci a zaɓen Amurka, wacce har ila yau take ɗauke da ɗimbin Larabawa Amurkawa, sun kada ƙuri'ar yin gargaɗi ne ga Biden ƙarƙashin wata fafutuka da suka yi wa lakabi da "Listen to Michigan", don tursasawa Biden ya amince da matsayar dakatar da buɗe wuta a yaƙin na Gaza. Ahmed Othman na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zaɓen na Michigan.
I voted uncommitted to let Joe Biden know that we do not support genocide.
Ya ce, "Na ƙi zaɓar kowa ne saboda shugaba Biden ya san cewa ba ma goyon bayan kisan ƙare dangi." A ranar Litinin Biden ya ce nan da ranar 4 ga watan Maris yana fatan za a cimma matsayar da kuma sakin Falastinawa daga gidajen yarin Isra'ila, wanda hakan zai ba da dama Hamas ta saki 'yan Isra'ila da ta garkuwa da su. Halin da ake ciki, Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-haren sama da suka auna makaman ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon, sannan ta kakkaɓe wasu hare-haren rokoki da aka harbo mata daga Lebanon din. Dakarun Isra'ila sun kuma ba da rahoton cewa sun kai sabbin hare-hare a yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza da kuma kutsa kai ta ƙasa a yankin da arewacin Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gaza a yau Laraba ta ce akalla mutum 76 ne hare-haren na Isra'ila suka halaka. Ta kara da cewa ya zuwa yanzu jimillar Falasɗinawan da aka kashe ta kai 29,954, sai kuma mutum 70,325 da suka ji rauni tun bayan barkewar yaƙin a watan Oktoba. Isra'ila da Hamas da masu shiga tsakani daga Qatar sun nuna shakku kan kalaman Biden na cewa an kusa kulla wata yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Sai dai fadar White House ta ce tana yunkurin ganin an cimma wannan matsaya. John Kirby kakaki ne a fadar ta White House.
What we're hoping to do is to get an extended pause in the fighting. I just called it a temporary ceasefire myself.
Ya ce abin da muke fatan yi shine mu ga an tsawaita matsayar dakatar da buɗe wuta wacce za ta kai makonni akalla 6. Dakarun Amurka tare da haɗin gwiwar ƙawayen ƙasar sun ce sun kakkaɓo jirage mara matuƙa guda biyar da mayaƙan Houthi suka harba a tekun Maliya a daren Talata. Sashen ba da umarni na rundunar sojin Amurka ya ce an harbo jirage mara matukan ne daga yankunan Yemen da mayaƙan na Houthi da ke samun goyon bayan Iran suke da iko da su. Yana mai cewa hararen babbar barazana ce ga jiragen ruwan 'yan kasuwa da ma jiragen Amurka da ƙawayenta da ke sintiri a ruwan. Waɗannan hare-hare su ne na baya-bayan nan cikin watanni da mayaƙan na Houthi suke kaiwa a matsayin martani kan jiragen ruwan. Ƙungiyar ta Huti ta ce tana kai hare-haren nata ne don nuna goyon baya ga Falasɗinawa kan yaƙin da ake a Gaza. Waɗannan hare-hare sun sa kamfanonin jiragen ruwan da ke jigilar kayayyaki suna kaucewa wannan yanki na tekun Maliya, wanda hakan ya tilasta musu yin zagaye mai nisa ta gefen nahiyar Afirka. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. A cikin jawabin da yi wa Majalisar Dokokin Ghana kan halin da ƙasar ke ciki, shugaba Nana Akufo Addo ya bayyana cewa ƙasar ta fuskanci koma baya, amma yanzu tana shawo kan ƙalubalen. Ha kuma shugaban ya amince da ɗaukar alhakin matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a matsayinsa na shugaba mai cikakken iko. Sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin akwai sauran rina a kaba. Daga Accra, ga rahoton da wakilin Idris Abdallah Bako ya aiko mana.
Mr. Speaker, we stumble, but we are rising again. We were bruised, but we are healing. We have recovered our footing. We have dusted ourselves off, and now we face tomorrow with confidence.
Mai girma shugaban majalisa, mun yi tuntuɓe amma muna tashi, an yi mana rauni amma muna warkewa. Mun tashi da ƙafarmu, mun kakkaɓe ƙurar da kanmu, kuma yanzu muna fuskantar gobe da ƙarfin gwiwa. Shugaba Akufo Addo kenan yayin da yake jawabi ga majalisar dokoki kan yanayin da ƙasa ke ciki, kamar yadda sashe na 67 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1992 ya nuna. Ya bayyana ƙalubalen da aka fuskanta a baya, yadda ƙasar ke turbar murmurewa da kuma burin ci gaba mai ɗorewa a ɓangarorin tattalin arziki, ilimi, noma, tsaro, lafiya, wasanni da shirin da gwamnati ke yi kan babban zaɓen ƙasa mai zuwa. Haka kuma shugaban ya ɗauki alhakin ƙalubalen da ƙasar ta shiga. Sai dai shugaban marasa rinjaya majalisar dokoki Dr. Cassiel Ato Forson ya bayyana rashin amincewa da shugaba Akufo Addo kan halin da ƙasar ke ciki. Ya ce 'yan Ghana ba su jin daɗin mulkinsa.
Mr. Speaker, the state of our nation is hopeless.
Ya ce yanayin da ƙasar mu take ciki babu alamun alheri, ba mamaki talakawan Ghana da ƙwararru suke tsallakewa ƙasashen waje don neman arziki. Ya ce biyu daga cikin 'yan Ghana uku ba su da aikin yi, lamarin da shugaban ƙasa ya ki taɓowa cikin jawabinsa. Ya ƙara da cewa yanzu ana canjin dala ɗaya kan Ghana cedi 13, alhali a lokacin shugaba Mahama ana canjin dala ɗaya kan Ghana cedi 3 da pesewas 80. Masanin tattalin arziki Hamza Tijjani ya yi tsokaci kan ikirarin da shugaban ya yi cewa Ghana na farfadowa a wannan ɓangaren.
To wannan maganarsa gaskiya ne, saboda daga shekara 2021 zuwa shekara 2023 yau yawan karin farashin kaya sai da ta haura sama da kaso 50 cikin dari, amma yau da muke maganan ga ta sauko ta kai kusan kaso 23 cikin dari. To wannan duka ci gaba ne idan muka yi dogaro da alkalun masu annan da kididdiga. To sai dai wannan yana da wahala cikin rayuwar mutan ƙasar Ghana. Mutane ba su gan wannan ci gaba cikin yanayin rayuwarsu na yau da kullum, saboda ana karin kayan amma ba yanda ake karawa na jiya ba. Wannan kuma bai yi alaka da irin kuɗi da suke samu wajajen ayyukansu ba. Maganganun da shugaban kasa ya yi magana ne cikin faifai, amma a duba a kasa yana da wahala a ce za a yi dogaro da wannan bayanansa baki ɗaya.
Wasu 'yan Ghana sun bayyana ra'ayinsu game da jawabin shugaban ƙasar.
Ni ne Abdallah Idrisu. Mu ji sarkin garin ya faffada abubuwan da yawa da ya faɗi. Promises da ya faffadi na duka. Still akwai su ba ana ba, akwai su kuma yana nan uphold ba yi ba.
Ta alƙawuran da ya baya bai cika.
Eh, bai cika ba. Waɗansu dai ana ƙoƙari a yi amma ba yi ba. Kasan politicians dai suka faɗi maganar su muna ji, amma mu kuma sometimes na muna calculate abin da suke faɗiwa. Gama da mu duba in the near future, insha Allah mai mu samu ko good leader da su duba abin da suke faɗi muna su muna aiki da shi.
Sunana Alhaji Jikan Karki, Sabon Zango, Unguwan Karki. Abin da ya daɗa min rai ne shine batun da ya yi kan batun fadace-fadace na Bawku da ta kuma da suka aka ɗauka saboda a kiyaye wannan fadace-fadace. Na biyu kuma inda bai taba ba shine yadda da a yi a samu aiki. Waɗanda ba su da aiki a cikin wannan gari namu suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma kullum karuwa suke yi.
'Yan majalisar dokoki za su fara muhawara kan jawabin yanayin da ƙasa ke ciki a yau Laraba 28 ga watan Fabrairun 2024. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yana ziyara a ƙasar Albania a yau Laraba, inda yake ganawa da shugabannin ƙasar yayin da yake neman ƙarin goyon baya kan mamayar da Rasha ta yi musu. Zelensky ya ce zai tattauna da Prime Minister Edi Rama kan haɗin gwiwa ta fuskar tsaro da haɗin kai a siyasance da kuma zaman lafiyar Ukraine. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Albania Igli Hassani ya bayyana cikakken goyon bayan su ga Ukraine tare da yin alƙawarin sake gina ƙasar.
A ranar Laraba dakarun Ukraine suka ce Rasha ta ci gaba da kai hare-hare cikin dare da jirage mara matuƙa da yawansu ya kai 10 da kuma makamai masu linzami bila adadin. Akalla mutum huɗu ne suka mutu sannan wasu biyu suka jikkata bayan wata zaizayar ƙasa da ta auku a wani kamfanin haƙar ma'adinai da ake kira NMDC a yankin Dantewada da ke tsakiyar jihar Chhattisgarh a India, a cewar kamfanin. Wani babban jami'in ɗan sanda a jihar ya ce mutanen sun mutu ne bayan da wani dutse ya faɗo daga kan wani tsauni. Rahotanni sun yi nuni da cewa wasu ma'aikatan kwantiragi biyu sun samu raunuka, amma ana kula da su a asibitin kamfanin. Kamfanin haƙar ma'adinan, wanda mallakar gwamnati ne, ya ce yana gudanar da bincike kan yadda al'amarin ya faru ba tare da an ga wata alama ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara don na san akwai abun mora. Ɗaukar fansa mu daina burinsa, alaƙar mu za ya lalata.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa. Shiri da ke tattaro masu ruwa da tsaki don tattaunawa kan batutuwan da za su inganta zamantakewar mu ta hanyoyi daban-daban domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ni Zainab Babaji ce ke gabatar da shirin zamantakewa.
Gwamnoni muna kira gunku, hukumomi muna kira gunku, hakkinmu yana a kayinku. Ku tashi don ku kare mu.
A yau shirin zamantakewa zai tattauna ne kan dalilan da suka haddasa tsadar rayuwa ba ma a Najeriya kaɗai ba, har da wasu ƙasashen duniya.
Akalla a kowane gida a Najeriya, in an cire abinci daga kowane gida, akalla kusan kowane abu da muka mallaka a gidajen an kirkiro su daga kasan waje. To a cikin kuɗi da mafi rinjayi a duk duniya, dola ce ta fi rinjayi.
A ce yadda aka saba ba wa 'yan kasuwa waɗannan daloli duk lokacin da za mu siyo kaya daga waje, a ba mu wannan daloli a farashin da ya dace, ba wai farashi na gwamnati irin mai tsada wanda yake muke siya a waje ba. In dai za mu same shi cikin wannan kankanin farashi, to in Allah ya so ya yarda ko za mu kaya zai sauka wallahi.
A cikin 'yan watannin nan 'yan Najeriya sun tsinci kansu a matsanancin yanayi na tattalin arziki. Masana sun bayyana lamarin da yadda mahukunta a Najeriya suka sanya matakai kan abin da suka kira na farfado da tattalin arzikin ƙasar. Dala, wacce kuɗi ne na ƙasar waje, ta kasance da tasiri matuƙa kan harkokin cinikayya a cikin Najeriya, wanda ya shafi duk wata harka kama daga ayyukan gona, kiwon lafiya, sufuri da sauransu. Mr. Philemon Ayuba masanin tattalin arziki ne da ke bibiyan lamuran da suka jibanci shiga da fitar kuɗi. Ya ce a Najeriya mafi yawan kayayyakin da al'umma ke amfani da su a gidajensu daga ƙasashen waje ake samo su, in banda wasu kayan abinci.
Idan a cikin abun da muke amfani da shi a gidajen kusan duka daga kasan waje ne. Wato duk wani aikin da muke yi muna kai ne mu je mu siyo abin da aka sarrafa daga kasan waje. To wannan sayayyan ne yasa wanda suna neman dola sun fi wanda suna kawo dola Najeriya.
Ko me ya janyo hakan?
Hanya guda ɗaya shine Najeriya tana samun kudade a dola. Wato mai da ake sarrafa a Najeriya ana kai shi a ɗanye a kasan waje a sayar da shi a samu dola. To gwamnati kaɗai take da wannan hanya. To wannan kuɗaɗen da ake samu a wajen mai ɗin baya iya biyan buƙata abin da muke siyowa a Najeriya daga kasan waje. So a dalilin hakan ne masu neman dola sun fi masu kawo dola. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wato kusan duk 'yan siyasan mu sun shiga yin ajiya a dola. Ba wanda yake ajiya a naira. So ya zamana sai ka samu mutum yana sayan dola ya aji. Ba wani harkan dola yake da shi ba, amma sai ya aji. Saboda haka kome sai hau. To mutum da ya je siyo abu a dola, ai dole in ya zo in zai sa kuɗin shi a naira, dole ya yi lissafin kuɗin dola da ya kashe.
Saboda haka farashin abubuwa suna hawa, farashin dola na hawa. Ya kai ma wani lokacin da kamfanoni da suke sarrafa a Najeriya, da yawa daga cikinsu suna rufe kamfanoni. Ɗaya daga cikinsu, wato wannan kamfani GSK mai sarrafa magani. Akwai kuma wani kamfani mai sarrafa abin taimakawa mata, wato Procter and Gamble. Su ma sun yi.